أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da shiri na musamman tare da kuma bako na musamman, wanda sunan wannan shirin namu Bako na Musamman. Babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sai da Muhammad Awal. Akarmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan za a kasance tare da mu a cikin wannan shiri domin aji me muke ɗauke da shi. Wanda maudu'in wannan shiri shine alaƙar sufaye da Ahlul Baiti alaihimussalam. Insha Allah. Sai da muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu na Babban Bako.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To insha Allah, sai da yake ku ne masana fannin, muna so mu ji menene asalin sufanci.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Farko dai ita kalma ta tasawuf, yawancin malamai masana suna danganta tasawuf ɗin da abubuwa da yawa. Wanda idan muka ɗauka akan masdarin kalmar tasawuf ɗin, in aka bi wurin tasrifinta, to wasu daga cikin istilahat ɗin da aka kawo nata za a ga cewa ba hakan ba ne. So dan an ɗauki tasrifinta za a gane asalinta a fa'ala ce, a fa'ala ne, kaza ne da sauransu. To amma dai tasawuf ɗin ma'ana shine tsarkake zuciya kawai, ba sai mun ɗauke ta luggatan ba, mu ɗauke ta kawai istilahan. Masu danganta ta da luggatan sukan kawo ma'ana su ce saboda suf, wani tufafi mai kaushi ɗin nan wanda yawancin magabata ke sawa saboda tsoron Allah da gudun duniya masalan.
saboda tsoron
To amma dai ainihi a istilahan ma'anar tasawuf shine tasawuful akhlaq. Tasawuf din ba wai zuhudu na zahirin duniya ba ne. Domin annabawa da yawa irin su Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, annabin Allah ne, kuma Allah ya bashi mulki, ya bashi ikon da ba a ba kowa ba, har sai dai ce rabbi habli mulkan la yanbaghi
La yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab.
To kaga irin waɗannan ya nuna kenan ba shi mulkin in an ba mutum ba zai hana shi zama cikin sufaye ba, domin wannan annabin Allah ne.
Sosan gaske.
Har ila yau kuma shi dai Annabi Suleiman din alaihi salatu wasalam, Allah ya ba shi tasrifi na abubuwa.
Sosai.
Allah ya ba shi wa minas shayatin kullu banna'in wa gawas.
Na'am, wa akharina muqarranina fil asfad.
Hada ka to iri irin ada'una famnun awam sik.
Haka ma Allah ya ce haza Bi ghairi hisab.
To ka gani Allah ya to waɗannan dan Allah ya ba wani tasrifi na zahiri, yana da dukiya ko yana da wani mulki, ba shi ke hana shi ya zama cikin layin sufaye ba. Musamman in muka kalli a wannan zamani namu.
Sosai.
Allah ya kawo mana Sheikh Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu domin ya ƙara fayyace wa mutane ma'anan tasawuf.
Alkaulahi.
Domin Sheikh Ibrahim ya zo da wasu abubuwa waɗanda da a tasawuf ɗin ba a san su ba.
Sosai.
Ba wai a da'irin Tijjaniya ba, a da'irin tasawufin gabaki ɗaya ba a san su ba. Sheikh Ibrahim ya zo yana muhalada da mutane daban-daban.
Sosan gaske.
A da a tasawuf ba haka.
Na'am, sanda zaka ga mahadudiya ne da wane zaka yi mu'amala, guri kaza zaka je,
da sauransu. Amma Sheikh Ibrahim ya tashi ya je har fada Papa Roma sai da ya je. Ya je Vatican ba koma domin kuma ba, domin da'awa. Saboda dangantaka shi kawai ya je an ga wani abu ya kai shi Vatican ko ya kai shi Paris, to zai ƙara ma waɗanda suke son su musulunta gane cewa to ashe wannan
addinin fa ba ƙauyenci
ba ƙauyenci ba ne, addini ne na wayewa, addini ne da yake daidai da kowane zamani.
Sosan gaske.
To saboda haka tasawuf hali ne za a gyara. Ma'ana kamar mutum ne ya yi wanka. Mutum ya yi wanka na tsarki, janaba ta kama mutum. To in yi wanka na tsarki kaga ya yi wajibi.
Amma in ya zo kuma ya wanka da sabulu bayan wannan wanka na tsarkin, kaga ya ƙara wani tanzifi ne, wani kaman ƙarin, kamar yadda ya zama mutum in yana da kyau, in ji Bahaushe, ya ƙara da wanka. To kuma shi tasawuf yana da tsawo tarihin shi, amma a taƙaice zan kawo inda Allah ke cewa a cikin Suratul Kahfi: "Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha Allah.
Wala ta'du aynaka
anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi mana gafalna qalbahu," har dai zuwa ƙarshe. To wannan aya da ta sauka, da yawa daga cikin malamai mufassirin, Ibn Abbas ne in ka duba, Abdullahi bin Mas'ud ne, balle kuma uwa uba Imamu Ali bin Abi Talibin alaihi salam, za ka ga suna cewa wasu gungun mutane ne a lokacin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai Abu Zar al-Ghifari, akwai Salman al-Farisi, akwai Suhaibun Rumi, akwai Miqdad bin Aswad, akwai iri-irinsu gungun, akwai Bilal bin Rabah, akwai iri-irinsu, Alhabashi, wanda suka ware kansu. To mu yanzu me muke nema a duniya game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ba abin da kuma ya rage mana. Abin da ya rage mana, mu je mu dan samu abin da za mu ciyar da iyalinmu, shikenan, ko abin da za mu dan ci, shikenan.
Inda aka kare da wannan marhala, an wuce
ba. To sai ibada. Saboda haka har yanzu akwai guri a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ake kiransa da suna Ashabu Suffa. Duk masallacin Annabi level ɗaya ne in ban da bene, amma shi gurin Ashabu Suffa za ga an mai tudu har yanzu. Yana bayan raudan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Nan Ashabu Suffa ke zama, ba su da wani aiki sai zikiri.
Bayan Allah.
Domin kamar yadda Allah yake cewa
yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna
wajha Allah. Kawai abin da suke karatun Alkur'ani, zikirori, la ilaha illallah, astaghfirullah, salatin Annabi, ba sa komai sai wannan.
Bayan Allah.
To wannan shine asalin tasawuf. Tasawufi na yanzu wanda za mu iya cewa ya zo mana, wanda ake talƙini, ya zo kamar yadda shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta a cikin littafin sa Sirrul Akbar. Ya ce wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Imam Ali ya shigo gurin shi, sai manzon Allah yake cewa, shin in baka wata kalma wadda za ka yi ta cece ka duniya da lahira? Kamar yadda ne bayani ɗazu, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ma'asumi ne. Allah ya riga ya gama magana, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Bil hasal ma shine rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin.
So da haka shine rahamar gaba ɗaya. Saboda haka ba wai yana nufin kamar yadda a cikin Sairul Qalb na Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yu'di wa yamna'u. Manzon Allah, Allah ya ba shi dama na ya bayar ko ya hana. Kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Suleiman, haza hada na famnun aw musik bighairi hisab. To manzon Allah shine rahamar Allah, kamar yadda manzon Allah yake cewa anal qasimu wallahu yuti. Lallai ni ina raba arziki, amma Allah ke bayarwa.
Na'am, in dai manzo Allah ya ce a bawa ne, Allah amana da manzo Allah.
an gama, shikenan. Sallallahu alaihi wasallam. So da haka ka riga ka samu, ba wani abin nan akai. Manzon Allah ya ba da aljanna tashi daban-daban, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba na maudu'in muke ba, muna maudu'i akan tasawuf, kada in koma can. To so da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba Imam Allah ilaha illallah, ya ce aksir min qawli la ilaha illallah, ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Imam Ali ya ba zaɓaɓɓun almajiransa na ƙarshen su wurin bayarwa, ya ce mai ka ci gaba da la ilaha illallahu safe da yamma, na ƙarshen su shine Kumail bin Ziyad. A salsala an tabbatar cewa ya ba Suhaibin Rumi, ya ba Suhaibin Rumi, ya ba Bilal, ya ba Miqdad, ya ba Salman, ya ba su Abu Zar Gifari da sauransu. Idan ka duba a can ɗin salsala na ɗariƙa, za ga daga Ma'ruful Karhi zuwa Dawud da Da'i zuwa haka haka hatta kai ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan shine tushen ɗariƙa. So da haka ɗariƙa kowace ɓangare, Tijjaniya ce, Ƙadiriya ce, Naƙashbandiya ce, ko kuma tasawufi ko da ta wani fuska ne, To tasawuf murtabidun bi Ahlul Bait.
sura amma.
Tasawuf kawai ya jingina da Ahlul Bait ne.
Na'am, tunda ai ana tukewa ga Imamu Ali.
Imam Ali ne.
Shi kuma shine Abul a'imma.
Shine Abul a'imma gabaki ɗaya. Saboda haka in ma Alawi ne mutum, ya dai je ta wurin Imam Ali ɗin ne. Balle kuma Hasaniyan aw Husainiyan, dukkan su gaba ɗaya sai ya ƙare. Saboda haka tushen ɗariƙa, wannan aya ita ce tushen ɗariƙa. Saboda haka su a lokacin su Abu Zar Gifari suka tsarkake kawo kansu. Akwai hadisi da Imam Nawawi ya kawo, yana na a cikin Al-Azkar. Manzo Allah yana cewa: "Idza marartum bi rawadil jannati farta'u."
Farta'u fiha.
Qila ya Rasulullah.
Umar riyadul janna.
Ya Rasulullah, ina za mu ga dausayin aljanna a duniya? Qala hilaqu zikrillah. Muslim ya rawaito hadisin, inda kuka ga an yi da'ira ana zikirin Allah. Idan ka duba wannan hadisin, da yawa daga cikin masu sharhin sun kawo cewa hilaqu zikirillah ita ce da'irar su ashabu suffa. Manzon Allah yana magana da sahabbai ne a lokacin, amma banda su ashabu suffa ɗin.
Saboda su sun siffantu da siffan.
Yawa.
Sai dai a ce mutane su koma gare su.
Yana gaya ma wasu ne cewa da irin yawace yawace ko wani abu ko zagaye a gari ko wani abu, a in kun ga dausayin aljanna ku shiga ku yi wanka ku iyo. Ina za mu ga dausayin aljanna? Manzon Allah ya ce inda kuka ga an yi da'ira ana zikirin Allah. To saboda haka wannan da'irar ita ce ta ashabu suffa. Ita ce kuma take da cin wane ya ansa daga wane, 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 har zuwa ga sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine asalin tasawuf kenan a musulunci.
To masha Allah, akramakallah, muna godiya sosai. To sai tambaya ta biyu, waɗanne irin zantuttuka sufaye suka yi akan Ahlul Baiti alaihi salam?
To wannan, akramakallah, ka ɗauko babi mai girman gaske. Domin Ahlul Baiti su ne ƙashin baya na tasawuf gaba ɗaya. Kuma su sufaye ƙadiman wa hadisan ba su da wani majingina da ya wuce Ahlul Baiti alaihi salam. Daga cikin sufaye waɗanda suka shahara a duniya, duk wanda zai kai mukami na ƙudubaniyatul kubra, to dole sai daga cikin zuri'a Sayyida Fadima ta Zahra salamullahi alaiha.
Dole al-qutubul a'zam ya kasance daga cikin sulala ne na
Ahlul Bait alaihi salam. Na taba ji ma Nasiru Kabara, wani ya tambaye shi, ya ce mai: "Akramakallahu, me za ku ce wani na cewa Shehu Usmanu jika manzan Allah ne, wani na cewa Shehu Usmanu ba jika manzan Allah ba ne?" Sai ma Nasiru Kabara ya ce in dai Shehu Usmani ya kai matsayin ƙudubani ya uzma, to jika manzan Allah ne. In dai ya yadda Shehu Usmanu ya kai matsayin ƙudubani ya uzma, to jika manzan Allah ne. Domin wannan kujera ba wanda ya isa ya sansane ta balle ya hau kanta in ba jika manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am, wahum kabiran an kabirin kartawar rasu.
Tun daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babba bayan babba ba aka kai ga manzan Allah, haka yake.
Salamullahi alaihim.
Sannan daga cikin maganganu, bari mu fara daga Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas an taɓa tambayarsa, aka ce mishi: "Me za ka ce game da fifikon matar manzan Allah Ummul Mumini na Aisha da 'yar manzan Allah sai da Fadimatu Zahara, waye fi wani girma?"
Zahra salamu
Sai Imam Malik ya ce: "A'a, amma ana," ya ce, "ni dai fala abdul ahadan an bud'atin Mustafa sallallahu alaihi wa sallam." Ce ni dai ba zan fifita kowa akan tsokar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Kuma har ila yau, idan muka duba a zamanance a yanzu, za mu ga da yawa daga cikin waɗanda duk Allah ke ba wani jaruntaka a fili, to za ga san danganta da Sayyida Fatima ne.
Sosan gaske.
Misali, wanda ya revolution ɗin da aka kai ga wannan ci gaban da ba a samu irinsa ba kwata-kwata a yankin Asiya, ba kuma ƙasar da take ƙoƙarin za a samu ba.
Wanda ba a ma taɓa tunanin shi ba.
Imam Al-Musawi Al-Khomeini, wanda yake jika ne na Imam Musa Al-Kazim zuwa ga Sayyida Fadimatu Zahra
Salamullahi alaiha.
Idan muka duba da Turawan America suka shiga Iraƙi, wanda ya jajirce tsaye a kansu Sayyid Muktada Sadar ne.
ya yi tsaye Sosan Jika ne sosai.
jikan Sayyida Fatima ne. Saboda haka har a yanzu wannan kujera, har kuma lokacin da Alƙa'imul Muntazir ajallahu ta'ala farjahu zai bayyana, to ba ta hannun kowa sai zuri'an Sayyida Fatimatu Zahra.
Ajalallahu ta'ala zuhura.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya nuna a gurare daban-daban, amma kamun da je maganar Shehu Ibrahim, baran ɗauko maganar da Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa.
A cikin littafin Durratul Kharida, na ɗan yi photocopy ne saboda ya zama da abin nan, dan na san da yawa daga cikin mutane sukan ɗauka idan aka ce Shehu Ahmad Tijjani ko aka ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum, sai su ɗauka cewa a ba su da wani alaƙa da makaranta ta Ahlul Baiti.
Alaihi wasalam, sosai.
To abinda mutane suka kasa ganewa, Ɗariƙa mashrabi ne, fiƙihu kuma mazhabi ne.
Sosan gaske.
Za ka iya samun mutum yana bin aƙida na Shi'a, amma yana bin fiƙihu na wata mazhaba daban.
Wani mazhabi sosai yana faruwa.
Kamar yanzu misali ga mutanen Zaidiya. A aƙidinsu ba wani sama da Imam Ali. Amma kuma fiƙihunsu ba na mazhaban Imam Ja'far Sadiq ba Ja'fariya suke ba.
ba Ja'fariya suke sosan gaske.
To so da haka a ɗariƙan Tijjaniya masalan, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an sifanta shi da cewa yana bin mazhabin Malikiya. Amma kuma almajirinsa Sayyidi Muhammad Al-Hafiz shi kuma yana bin mazhabar Shafi'iyya ne. A Shafi'i ne.
Shi ba Shafi'i.
Ba Shafi'i ne. To kaga a ba Hanbali ne, a'a mabiyin Abu Hanifa ne. Kaga dai ba makaranta ɗaya suke bi ba. Saboda haka mashrabi na zauki ne daban, wancan kuma ɓangare ne na fiqihu daban.
Sosan gaske.
A cikin littafin Durratul Kharida, wanda yake sharhi ne na Yaqutul Farida. Yaqutul Farida an sani da littafi ne da sai Sunusi Annazifi yayi, wanda yake kawo tarbiyya da wasu abubuwa na ɗariƙar Tijjaniya. To a ciki akwai inda Shu'amu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa kuntu wa thayman nar misli Abi Hasan fawailul mubghidil lana wali fatiyati. Yace fawailun wa kuntu quthayman nar misli Abi Hasan, yace ni inji Shu'amu Tijjani.
Na'am, radiyallahu.
Yawa, yana danganta, yana magana akan Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Yace Imam Ali qusaymun nar, watan garwashin wuta ne. Ma'anan garwashin wuta, in ka so shi to ka kuɓuta. In ka ƙi shi to kai dan wuta ne. So da aka duk wanda kaga bai san Imam Ali, to dan wuta ne.
Ali alaihi salam,
Wannan a maganan sufaye. Kuma ya kawo hadisi daban-daban a ciki. Daga cikin hadisan da ya kawo a ciki wanda zan kawo, ya ce Ali minni bi manzalati Haruna wa Musa illa annahu la nabiyyan ba'di.
Ba'di,
Manzon Allah ya ce ni da Ali kamar matsayin annabi Haruna ne a gurin annabi Musa, sai dai babu annabi a bayana. Sannan kuma ya kawo cewa Ali ma alqur'anu wal qur'anu ma Ali.
Ma Ali, na'am.
Alqur'ani na tare da Imamu Ali, haka nan Ali na tare da alqur'ani, lan ya tafarraqa hatta yarda alai alhaut. Za su taɓa rabuwa ba sai sun haɗu da ni a cikin aljanna. Wa ya kawo maganganu masu tsawo, amma zan dai takaita wannan saboda kada ya zama in ɗauki lokaci. To amma daga ciki akwai maganan da nake ganin ya kamata na kawo a cikin wannan littafi na Durratul Kharida dai. Ina ganin a cikin mujalladi na farko ne, shafi na 92, inda Shu'aibu Tijjani yake cewa la'anallahu man yasubba aliyan wa Husainan man yasuqa imama. Ya ce la'anallahu, Allah ya la'anci man yusabba aliyan, wanda ke zagin Imam Ali, wa Husainan, da wanda yake zagin Imam Husaini alayhi salam.
Na'am, kenan ya saba ma waɗancan da suke zagin
Da suke zagin Imam Ali, da suke zagin Imam Ali ko suke zagin Imam Husaini alayhi salam.
Husaini,
To saboda haka su sufaye dukkan su suna da dangantaka da ahlul baiti, kuma babu wani daga cikin sufaye wanda ya kora wannan, musamman mabiya ɗariƙan Tijjaniya, musamman mabiya ɗariƙan Ƙadiriya. Abin mamaki, a irin wannan lokaci da aka samu kanmu, sai mutane suna muƙaɗa'a tsakanin Tijjaniya ko Ƙadiriya da ahlul baiti. Ana ɗaukan cewa ɗariƙan Tijjaniya bin ahlul baiti Alhali nafsu shay, abu ɗaya ne, ba bambanci.
wata abu ce daban, wani abu ne shi ma daban.
Wannan littafin shine Ahzabu Aurat, Sananne ne.
wanda yake sananne ne kusan.
A cikin Ahzabu Aurat, abin takaici, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin addu'a da yake, wadda yake kira da suna Annarjasatul Ambariyati fi salati ala khairil bariyati, ya kawo tawassuloli da imamai ɗaya bayan ɗaya. Amma abin takaici, sai a wannan lokaci da muke ciki, wasu daga cikin waɗanda suke da awan sun fi Shehu Tijjanin, domin ni a wurina sun fi Shehu Tijjanin suke gani.
In dai har za su yi mishi gyaran fuska akan abin da ya yi, to zahiran suna nuna sun fi shi ne.
Mishi gyara akan abin da ya faɗa. Kuma wannan ba abu bane da aka ɗauka a baki, abu ne da aka rubuta.
Amma ina abin da yasa na kawo wannan kuma photocopy ne na wani littafi, Miftahu Sa'adatul Abadiyya fi Madalibul Ahmadiyya. Wannan littafi Shu Abubakar Alfuti Aljalawi shi ya rubuta shi.
Alfuti.
Idan mutum ya duba a ciki, har yanzu bugun da ake ba a canza ba. Ban san ko 'yan kwanakin nan ba, amma dai har yanzu bugun da ake a ciki Ba a canza ba.
Tsohuwar ɗaba'a wadda akwai.
Shi ma Azabu Aura har yanzu bugun da yana nan, duk wanda ke da bugun da ba a canza ba. Za ka ga inda Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake tawassuli da a'imma ɗaya bayan ɗaya, tun daga Imamu Ali sai da ya tike akan sahibul asr wa zaman.
Wannan kuma dalili ne akan cewa yana son su, Yana bin su, tare da su
yana bin su. tare da su yake. A ciki daga inda ya fara ya ce misali, hum hasanun summal Husaini wa najluhu. A imma ɗin nan su ne na farko, bayan ya kawo sunansu ga baki ɗaya. Ya ce humul Hasan, akwai Imam Hasan, summal Husaini, sannan Imam Husaini, wa najluhu, da ɗansa. Dan Imam Husaini shine ya ce Aliyu lazi zanal ibadati bi zuhudi, shine Imam Aliyu a Zainal Abidina wanda ya ƙawata ibada da zuhudinsa. Ya ce wa baqir ilmin wa huwa walidu Ja'far. Sannan da Muhammadul Baqir wanda ya tsaga ilimi tsagawa. Sannan kuma wa huwa shine walidu Ja'far, mahaifin Imam Ja'far Sadiq. Abul Kazim. Sannan ya kawo Imam Ja'far Sadiq baban Alkazim, ma'ana baban Musa Alkazim. Shi sannan ya ce Aliyu Rida sumal Jawad Muhammad. Sannan bayan shi ga Aliyu Rida, sannan akwai Jawad Muhammadin, wato Muhammad Jawad kenan alayhi salam. Ya ce Aliyu Tuqa wal Askari Abul Mahdi. Sannan akwai Aliyu Tuqa, watan Aliyu Attaqiyu wanda yake mai jin tsoron Allah, wal Askari da kuma Imam al Askari Hassan kenan, Abul Mahdi, mahaifin Mahdi, wa sayyidina al Mahdi alladhi sawfa tanjali. Da shugabanmu al Mahdi, Imam al Mahdi al sahib al asr wa zaman, alladhi sawfa tanjali bihi zulumatul jawra wa zaygi an haddi. Wanda in ya zo shine zai gusar da zulumat, dukkan duhu, wal jawr, da duka ɗagawa da zalunci, an haddi, wanda suka wuce iyaka. To Imam Mahdi shi zai zo ya kawar da su, ya tabbatar da adalci.
Kuma wani abu wanda yake latif a cikin sai ce wa sayyidina, kaga wanda ya yarda da shi shugaban shi ne.
Masha Allah. Sannan a ƙarshe sai ce fa ana, to ni dai gani, muzillun, ina kaskantar da kaina a gaban wa? A gaban ya Karimu, ya kai Allah mai girma. Bijahihim, ina roƙonka Allah dan alfarmarsu, dan albarkacinsu nake roƙonka. Wa hasha lahum anni uqabilu bir raddi. Na tabbatar kuwa bayan da za Allah ya juya min ya ce ya mai da buƙata na bi an samun ba bayan ne tawassuli da waɗannan gabaki ɗaya. To wannan kaga ko a nan muka tsaya ya nuna lallai Ahlul Baiti alaihimu salam suna da kyakkyawar alaƙa da ɗariƙoƙi gabaki ɗaya.
Sosan gaske.
Wannan littafi shine da Wawinu Sit, wanda ake ce ma diwanin Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu. A cikin wannan diwani, a cikin kasida da ake kiranta da suna Sairul Qalb. Ban sani ba ko lokacin mu zai kai.
A lokaci yana ba mu dama insha Allah.
To shikenan insha Allah.
A cikin to ko da yake ya ce wai bai wuce minti 2 da ya saura ba kenan, ko za mu je in muka dawo To
sai mu dora akai. shikenan insha Allah, alhamdulillah, insha Allah, alhamdulillah.
To masha Allah, insha Allah masu kallon mu da fatan za a ci gaba da kasancewa da wannan shiri namu mai suna Bako na Musamman, wanda shi wannan bakon namu na musamman shine sai da Muhammad Awal da wanda yake ba mu gudunmuwa game da alakan sufaye da kuma Ahlal Baiti alaihimussalam, wanda za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allahu za mu dora daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirinmu na Bako na Musamman, wanda bakonmu na musamman shine Said Muhammad Awal, wanda yake mana bayani dangance da alakan sufaye da kuma Ahlul Baiti alaihi salam.
Wato akar makalla, lokacin da za mu je hutu kun ɗauko diwani na
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
To sai zamanto lokaci ya mana halin shi, ban san ba, sai a ɗora mana da inda aka tsaya.
To Alhamdulillah.
Bismillah.
Watan abu da na so dama akan maganan da na ɗauko diwani, akwai ƙasida wanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta, kuma da yawa daga cikin mu'arrihin magabata sun tabbatar da cewa ita wannan kasida ta diwani, a kasida take cikin diwani wadda ake kiranta da suna Sairul Qalb, Ita ce ahiru qasa'idihi, ita ce ƙarshen kasidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Sairul Qalbi.
Ya yi ta yana kwance a asibiti. Ya fara yin ta a Paris, daga baya ya dawo ya ci gaba da yin ta a Kaula. Jikin shi ya ƙara canza, aka mai da shi London, wanda shi ne a can Allah ya anshi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka kaga ba wani wanda zai ce wannan abu da Shehu ya faɗa wani ra'ayi ne nashi wanda ya tashi daga kai ya canza wani ra'ayi.
Na'am, tunda ai kusan ana iya cewa shine ƙarshen abin da ya faɗi kenan, abin da ya bar duniya
ita ce rayuwarsa. a kan shi kenan. Kuma wannan kasida da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi, kusan za mu iya cewa ita ce wasiyarta ga ammata, wasiyarsa ga ammatan nas. Wasiyar shi ga mutane gaba ɗaya. Ta yi akwai wasiyar hasatan da ya ma iyalin shi, wanda ba lallai wannan kuma sai kowa ya sani ba.
sai Kowa ya sani ba, tunda ta keɓanci iyali.
Iyalin shi, amma ammatan nas, musamman almajiransa, muridansa da masoyansa, wannan Sairul Qalb ita ce ƙarshe. A ciki za mu ji inda Shehu Ibrahim yake magana bayan ya kawo sunayen sahabbai daban-daban. A ƙarshe a cikin Sairul Qalb, a cikin harafin dalun, idan mutum ya zo, da ya zo maganin Imamu Ali alaihi salam, sai ya ce: "Wasayyiduhum laysul kata'ib sayyidun Aliyun abi sibdaini sayful muhannadi."
salam, na'am.
Wasayyiduhum, bayan da ya faɗi sahabbai ne, ya faɗi halifa na ɗaya, ya faɗi na biyu, ya faɗi na uku, ya faɗi wasu daga ciki. Da ya zo kan Imamu Ali sai ya ce wasayyiduhum, da shugabansu.
Kenan waɗannan sahabban da duk ya fara ambatowa, to wannan shine Sayyiduhum.
faɗa, Imam Ali ne shugabansu. Laysul kata'ib sayyidin Aliyun abi sibdaini sayful muhannadi. Sai da ya faɗa wasayyiduhum, da shugabansu. Kaga wannan ya nuna Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu aqida da muke kai na cewa duka bayan manzan Allah, duka sahabban manzan Allah kakaf suna ƙarƙashin Imam Ali ne. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ma akan wannan ra'ayi yake.
Alaihi salam. Akan wannan fikiran yake.
Akan wannan fikiran yake. In dai mutum yana ɗariƙan Tijjaniya, to yana da option guda biyu: ko dai ya ce shi Ibrahim ya yi kuskure a nan,
Na'am, wanda kuma bai yiwuwa ga duk wanda ya yadda da Shehu.
madalla. Maganar Shehu Ibrahim. Ko kuma ya yadda cewa lallai Imam Ali shine ala fauqa riqabi ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana saman su gabaki ɗaya, babu kaman shi. Wani guri har ila yau a cikin dai wannan kasida, wanda shi ma yana da muhimmanci, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi cewa ya ziyarci a'imma. A cikin a'imma da Shehu Ibrahim ya ziyarta, ya ziyarci Imam Hussein a Karbala. Domin na ga da yawa daga cikin mabiya Shehu Ibrahim a yanzu suna ɗaukan ziyaran Karbala ko maganan Ashura wani abu ne da ya zo sabo.
Wani sabon al'amari ne.
Sai suna danganta shi da Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, cewa ai malam ne ya kawo, ai an yi kaza da. To gashi abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin diwani, a cikin Sairul Qalb, a cikin harful ba. Shehu Ibrahim yake cewa: "Lada Karbala zurtul Husaini tawassulan."
Allah, Allah, Allah.
A Karbala kuma da naje, na ziyarci Imam Husaini ina mai tawassuli da shi. Wannan Shehu Ibrahim ya faɗa: "Lada Karbala zurtul Husaini tawassulan liwalidihil arda min Allah ɗaliban." Ga shi da mahaifinsa yardan Allah ta tabbata a kansu, sannan kuma ɗaliban minallahi, ina roƙon biyan buƙata na a gurin Allah, ina tawassuli da su. Wannan Shehu Ibrahim ya faɗa. Ya ce Aliyun abi Sibidaini laysu Muhammadin. Mahaifin Imam Hussein shine Aliyun, baban jikokin manzan Allah, takobi kuma zakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya nuna me kenan?
Ya nuna cewa lalle masoyin Ahlal Baiti ne na gaske sosan gaske.
Baiti ne, alaihi salam. So da haka Shehu Ibrahim ya tashi ya je har Karbala.
Ya ziyarci har Najaf al-Ashraf.
Ya wuce har Najaf al-Ashraf. Ya ga Imam Ali
Ya ga Imam Ali. Dan a ruwaya ma kaman yanda wanda lokacin suka je duk mun samu waɗanda ragowansu wanda suna tare da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a wancan lokacin, sun ce Shehu Ibrahim da ya tayi, sai da aka zo Karbala ya ce a'a, al-kubra kubra, babba babba ne, mu fara wucewa gurin Imam Ali.
Sai an je Najaf
Sai da ya je Najaf wurin Imam Ali, ya ziyarci Rawdatul Mubaraka, ya yi ziyara, ya yi addu'a, ya yi tawassuli, sannan ya gangaro ya dawo, ya zo wurin da ake kira Haidariya kamun ka zo Karbala. Ya tsaya a nan ya tawassuloli, sannan ya zo cikin Karbala, ya tsaya a raudar Imam Hussein alaihi salatu wasalam, ya yi tawassuli, ya gama duk abin da zai yi, ya gangara wurin Kamar Bani Hashim.
Abul Fadl al-Abbas.
Abul Fadl Abbas, ya yi ziyara, sannan ya bar Karbala. To idan har mutum na da awan ɗariƙan Tijjaniya, kowaye ko dai ya zo ya ce wannan abun ƙarya ne, ba daidai ba ne, kuskure ne, ƙila wannan diwanin ni na sa aka buga min. Sai mu duba sauran diwanoni mu gani akwai wannan maganan babu.
Ko babu ta.
Kai hatta maganan Kudus, maganan masallacin Aksa, wanda Malam Ibrahim Zakzaki, Allah ya ƙara kiyaye shi, Allah kuma ya ƙwato mana shi daga hannun waɗannan azzaluman bayi. Hatta maganan Kudus sai da Shehu Ibrahim a diwani ya kawo.
Masha Allah.
Ya kuma yi tawassuli cewa Allah ya nuna sanda za a kwato Kudus. Gashi dai a cikin Sairul Qalb.
Wato sai da abin da yake ɗaure min kai sosan gaske.
Akramakallahu.
Mafi yawancin mabiya makarantar sufaye an ɓoye musu hakika ko kuma ba su santa ba ne kullum.
To zan iya cewa akramakallahu su suka ɓoye makansu. Shehu Ibrahim ya rubuta littattafai 75. Za ka samu mutum yana da awon bin Shehu Ibrahim bai karanta littafi ɗaya a littafan Shehu Ibrahim ba.
Wannan kuma kuskure ne babba.
Kuskure ne.
Kuskure ne babba.
Kaga mutum shi ya ɓoye makansa.
Sosan gaske.
Akwai malami na, Allah ya jaddada rahama a gare shi, ya rasu kwanan nan bai wuce kamar sati 2 ko 3 ba. Sheikh Ahmad Tijani Khalifan Shehu Abdulkadir Azariya, amin amin.
Allah ta'ala ya karɓi uzurin shi.
Bawan Allah nan masoyin Ahlul Baiti ne sosai.
Alaihi salam.
Ban mantawa wurin 1900 da hijira 1996, wurin 96. Na je gurinsa karatun diwani kamar yadda na saba. To lokacin ina wannan Sairul Qalb, da na zo sai ce in bari, sai da muka ƙara karatu, aka ƙara karatu, in ce aka maka Allah ka ce in bari, ya ce eh, ka je kai nazarin Sairul Qalb ɗin nan, duk inda ka ga baka fahimta ba sai ka zo kai tambaya. Ƙasida Shehu Ibrahim ce mai nauyi, waɗanda ba su fahimci Shehu Ibrahim ba ƙasidan tana da nauyi a kansu.
Saboda abin zai zamanto musu Bambarkwai.
wani baƙo. Bambarkwai. To saboda haka na zo wani wurin ko na fahimta, don ina son in ji me zai ce, sai na zo na tambaye shi, in ce akan maka Allah ga wani guri, sai ce eh, haka ne abin yake ai.
Haka magana yake.
Eh, ba wani canji, yanda ka ji shehun nan ya faɗa haka ne.
Yanda ka fahimci abin nan haka yake.
Haka yake.
Allah Allah.
A nan kaga inda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake magana akan maganan Kudus.
Kudus, na'am.
Lokacin da Malam Zaki aka fara muzaharin Kudus a cikin Ramadan, iktida'an bi Imam Al-Khomeini, ana yi, mutane suna ganin baƙon abu ne. Musamman aka yi su zo wani abu ana magana akan Kudus, kai me ya haɗa ka da Kudus?
Ya aka yi sun zo da Kai kana nan gani, kana nan ga Nigeria, me kai ka Palestine?
haka ake cewa. Yawa, kai me haɗa ka da Palestine, kai kaza kaza. To bari ka ji abin da Shehu Ibrahim ya ce radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim ya ce sa'altu ilahi, ina roƙon Allah ubangiji na, an yuzilla bi sir'atan, ina roƙon Allah da gaggawa ya gusar da isabata Isra'ila, ƙasar da ake kiranta ta Isra'ila. Allah ya gusar da ita daga duniya gabaki ɗaya.
Allah.
A hala gaba'i ma abota wauta. In ban da wauta, ya za a yi su taru gudu sai suna jiran bayyana sahibul asar wa zaman su yaƙe shi? Shine wautan ai. Yace waɗa hillanal Qudus sharifu wa ahlikan, Allah ka tsarkake mana Qudus. Da hillana, ka tsarkake mana al-Qudus sharif, masallacin Qudus mai ɗaukakan nan. Wa ahlikan, kuma ka halakar da ibanan wadiyan, waɗannan ma'abota wurin da ibadan ƙarya da suke yi. Wannan shi Ibrahim ya rubuta.
Kuma wannan shine aqidan shi, abin da yake itikadi, ya yarda da shi.
Da shi yarda da shi. Ya kuma rubuta, ita ce ƙarshen ƙasidar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Idan ka duba a cikin Sayar Alƙalbi za ka gani ana rubuta ita ce ƙarshen ƙasidar da Shehu Ibrahim ya rubuta. Gashi nan, fahaza diwanul musamma bi Sayar Alƙalbi lil Mustafa hubbi.
Wahiya ahir dawawin sahibul faidati tijaniyati, ita ce diwaninsa na ƙarshe.
Rahimahullah.
Balle mutum ya zo ya ce a Shehu Ibrahim ai ya tashi daga wannan ya yi itidali Madalla.
Da a kaddara tun farkon abin nan shine.
To wannan a haka Shehu Ibrahim ya rayu, a haka ya mutu.
Allah ta'ala ya sa mu ƙara fahimtar hakikanin gaskiya.
Alhamdulillahi. Amin, amin. Amin, amin, alhamdulillah.
Muna godiya sosai, sai da Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, akramakallah.
To tambaya ta ƙarshe shine sai da menene maganganun sufaye akan makiya na Ahlul Baiti alaihi salam, tunda mun yi maganar da suka yi Na'am, to Insha Allah.
akan soyayyansu da bin su. To akan maganar makiya, gaskiya maganar ma ta fi wannan nauyi. Domin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu dai a farko, a cikin wannan maganan da na kawo ɗazu na Durratul Kharida, ina ganin akwai inda yake magana ma akan Yazid har zuwa sama da shi. A cikin wannan littafi Durratul Kharida,
wanda yake littafi ne sananne ne.
Sananne ne. Na Tijjaniya ne. Mujalladi 4 ne. Amma shi ainihin littafin matanin Yaƙutatul Farida ne fi Madalibul Ahmadiyya.
Yaƙutatul Farida ne aka yi ma
aka sharhi. To a sharhinta a cikin shafi na 93 a mujalladi na farko, Shehu Ahmad Tijjani yake cewa wali ba'adil ihwan, daga cikin baitukan sashin yan uwanmu radiyallahu anhu, Shehu Ahmad Tijjani ce laita shi'iri ma za ya kula yazidan wa atatu bani Umayyata kullan. Kullan fa ya ce, bani Umayyata kullan.
Kullan.
Inda mutum yana jin Larabci ya san ma'ana kullan ai.
Bidun istisna. A ta Na'am.
Shehu Tijjani yake cewa ina tausayin kaina, me Yazidu zai ce ma Allah ran tashin alkiyama? Wa atat da manya-manyan shugabanni na Banu Umayya ta kullan, jagororin Banu Umayya gabaki ɗaya ran tashin alkiyama me za su kalli manzon Allah su ce mai, me yasa suka yi majikan saka?
Ya Allah.
Yace kaifa yashtamuna albariya aliyan, ta ina ma za a ce bayan ga kashe Husaini, sannan kuma gashi suna zuwa su buɗe baki su zagi Imam Ali bin Abi Talib.
Zunubi yayi yawa.
Ka duba abin da shi ya ce a gaba: rabbi khushum jami'an akhazan wabilan, rabbi khushum jami'an.
Akhdan wabilan. Na'am.
Wannan fa Shehu Tijjani ne yake faɗan wannan magana. Ba maganan
Wannan yana tabbatar cewa bai yarda da azalunci Ahlul Bait ba.
Ya ce qatalul Husaini min gairi shar'in ma ra'u fi man nabiyyi wa illa. Rabbi inna yazidan zidhu azaban. Masu cewa muna zagin Yazidu, ga abin da yake a cikin littafin dariƙa. Ba Awal Sharif ya rubuta wannan ba, ba kuma Iran aka buga wannan littafin ba.
Sosan gaske.
Gashi abin da aka ce cewa rabbi inna yazidan, ya Ubangiji hakika Yazid, zidhu azaban, ka daɗa mishi nauyin azaba, wasa Iran, ka sa shi a wutar sa'ira, ma'al hajjaji, tare da shi da wannan Hajjaj a Sakafi, wa gallan, kuma ka sa mishi ankoki a cikin wawutan.
Hajjaj
Wannan duk magana ne a cikin littafin ɗariƙa. Sannan a cikin magana na Shu'amu Tijjani dai har ila yau radiyallahu anhu, akwai littafin da ake kira Hamziya wanda Imamul Busiri yayi. Muna karanta shi a zaure yawanci idan mutum ya alburda ya ƙare, to sai ya fara Hamziya. To a cikin Hamziya Imamul Busiri yake cewa mara a fi zimamika mar'usun wa qad hana ahadaka ru'asa'u. Imamul Busiri ya ce mara a fi zimamika mar'usun, fi zimamika, a cikin zuri'arka ya Rasulullahi da kabari, mar'usun, waɗanda suka ɗora kansu a dole suka ce su ne shugabanni, to mara a fi zimamika, ba su kiyaye alfarmaka akan iyalan gidanka ba ya Rasulullahi.
Sallallahu ta'ala.
Wa qad hana ahadaka ru'asa'u, su waɗannan sun ci amana ka ya Rasulullahi. Waɗannan sarakuna da waɗannan da suka sa kansu a shugabanci, to sun ci amana ka ya Rasulullahi.
Ya Allah.
Shehu Tijjani da ya zo wannan ya yi bayani mai tsawo a littafin da Shehu Tijjani ya rubuta, wanda shi na manto shi a Najeriya, ban taho da shi ba, Al-Isharatul Rabbaniyati, wanda ya rubuta da Ilahiyyati. Sharhin Hamziya ne. Shehu Tijjani ya bayani yanda aka yi ma iyalan gidan manzan Allah, yanda aka yi ma Sayyida Zahara, yanda aka yi ma zuri'an manzan Allah da wahalan da suka shiga. To wannan maganganu in dai mutum mai hankali ne ya san Shehu Tijjani wallahi billahi Yana tare da mazhabin Ahlul Baiti.
Ahlul Baiti. Sosan gaske.
Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suna tare da Ahlul Baiti alaihimus salam.
Baiti alaihimus salam Sosai.
Ba kuma su tare da duk wanda ya zalunci Ahlul Baiti. Kadiman wa hadisan, ba su tare da shi.
Wato mutum yana yaudaran kan shi ne sanda yake nasaba kan shi ga ɗaya daga cikin waɗannan malumman.
Yana yaudaran kan shi ne. Shehu Ahmad Tijjani ko Shehu Ibrahim kana kin Ahlul Baiti, a wannan mutum yana yaudaran kan shi ne.
Yana yaudaran kan shi ne sosai.
Yana yaudaran kan shi ne. Sai ka tashi ran tashi alƙiyama za ka yi mamaki, za ka zo rin Shehu Ahmad Tijjani ce bai san ka ba, ba tare muke ba."
Ya ce, "A, babu ni babu kai.
To da za ka gan shi a inuwa Imam Ali ne.
To ga abin da ya dogara a kan shi.
Akan shi, ga kuma hujja a fili. Wannan akan wakallahu daga ƙarshe, duk da yake na san lokacin mu ya ƙare. Wani littafi ne da wani malami a Misira ya rubuta, Dr. Mahmud Sa'id Muhammad Mamduh. Shi ya rubuta shi, sunan littafin Ɗayyul Qirdas bi ta'ayini mazhabil Imam Idris bin Idris Sakin Fas. Idris bin Idris shine kakan Shehu Ahmad Tijjani. Domin Ishaq ɗan Idris bin Idris ɗin ne. To Ishaq shine kakan Shehu Ahmad Tijjani, ina tsammanin na ko tara ne ko na 10, na manta. Cewa shi Idris bin Idris shi ya ɗauko mazhabar Shi'a Imamiyya ya kai ta garin Fas. Kuma Shehu Ahmad Tijjani da duka zuri'ansa sun rayu ne akan wannan mazhaba.
Na'am, tunda ai mazhabin kakakin nan shine.
Kakansu ne, Gidansu ne.
Na'am, ya tashi abin da ya gani.
Abin da ya gani kenan. Daga ciki akwai bayanan da ya kawo mai sauƙi. Ka duba a duka salatocin da kaman nan, barin dawo, idan mutum yana faida, in kai azkaru ka ƙare, za ka zo ka fitar da sirrin Fatiha. Za ka zo ka fitar da sirrin Ismul Azam na cikin Fatiha, sannan ka fitar da sirrin salatul Fatihi. Sannan ka zo ka fitar da sirrin ziyara. Duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya da nake wannan magana ya sani.
Wannan magana Ya san da ita.
Duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kuma ni ɗin nan da nake magana ba Tijjani ne cikakke. Na anshi ɗariƙa ta a gurin Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu. Ya ansa ɗariƙan Tijjaniya gurin Shehu Muhammad Gibrima radiyallahu anhu.
Ta'ala anhu, na'am.
Ya anshi ɗariƙa Shehu Gibrima gurin Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu.
Ta'ala anhu, na'am.
Shehu Ibrahim Kaulaha ya anshi ɗariƙan Tijjaniya gurin Shehu Ahmad Sukairaji. Shehu Ahmad Sukairaji ya anshi ɗariƙan Tijjaniya gurin Shehu Ahmad Abdullawi. Shehu Ahmad Abdullawi ya anshi ɗariƙan Tijjaniya gurin Shehu Ali Tamasin. Sai dai Ali Tamasin ya anshi ɗariƙa gurin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Ta'ala anhu, na'am.
Saboda haka mutum bakwai ne tsakanina da Shehu Tijjani a ɗariƙan Tijjaniya. Ina tsammanin babu wanda zai yi mun kurin salsala a ɗariƙar Tijjaniya.
Sosan gaske, sosan gaske.
Kuma Shehu Tijjani dai har ila yau shi ne a wannan salsalan ita Shehu Ali Harazimi ita ya min izini na farko na zama muƙaddami. Ita ya min izini mutlaki akan kutubul asrar sufiya gaba ɗaya. Saboda haka wannan salsala ta ina iya kiranta da suna salsalatu zahabiyya.
Silsila zahabiyya ce kai.
Yawa. So da haka dan kada mutum ya ɗauka a ɗariƙan Tijjaniya a ni silsila ɗina wata iri ce ta zagaya ta bullo ta
Yalla ba a ma san ina kuka amshe ta ba.
To ga tushenta. Ina da rubutacciyar risala wanda ga Shehu Ali Harazimi ya bani izini a rubuce. To shi Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, akwai abu da ake yi bayan ka gama azkaru wanda ake kira sirrin ziyara.
Anhu, na'am.
A sirrin ziyaran nan, duk wani dan faida yanzu in ma baka yi sirrin ziyara ba, je ka tambayi shehinka ka ce ya baka sirrin ziyara ka je ka yi. Ni na yi sirrin ziyara ɗina a gurin Sayyidi Malam Yahuza. Dakta ne, lakcara ne a kwalejin kimiyya da a kwalejin horar da malamai ta FCE Zaria. A gurin shi ne wannan sirrin ziyara. To shi yake gaya min cewa sirrin ziyara in ka gama za a ce ka fitar da Siddiqul Akbar. In ka gama gaba ɗaya za ka zo ka faɗuwa ne ka gama kama kamanka, saboda an nisanta mu ma da iyalan gidan Annabi.
Sosan gaske.
Ɗaiɗaiku za ka samu su faɗi mutum uku huɗu kamun su kai. Sai ka zo ka ce waye Siddiqul Akbar, zai tambaye ka, za a baka addini salatul fatihi da sauransu. Sai ran da ka zo ka ce Imamu Ali bin Abi Talibin alaihi salam shine Siddiqul Akbar, To sannan a ce ka samu sirrin ziyara.
Siddiqul Akbar.
Wannan yana na ɗariƙan Tijjaniya.
Masha Allah.
Har ila yau Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a salatul fatihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulga har zuwa da ƙarshe wa ala alihi haqqa qadrihi, bai sa kowa ba, baka fi shi sanin su ba.
A ba a yi ko kusa.
Amma ya ce wa ala alihi haqqa qadrihi
Haqqa qadarihi wa miqdarihi azim.
Ka duba Jauhara, da ya zo ƙarshe me ya ce? Sallallahu alaihi wa ala alihi salatun tu'arrifna biha iyahu. Bai sa kowa ba. To duk wani rakice rakice da zaka yi da wani kama kama da zaka yi, wannan ra'ayinka ne.
Sosan gaske.
Amma waɗannan su ne tushe, su ne shirya ke tare da su, kuma su ne sufaye kadiman wa hadisan suke tare da su. Allah ya ba mu albarkacin su.
Sosan gaske. Ilahi amin.
Alhamdulillah.
To ban san ba, a cikin minti 3 wani kira za a yi ga al'umma ko kuma me za a ce game da shi gidan wannan TV na Alwilaya TV Hausa?
To alhamdulillahi, gaskiya zuwa na Alwilaya, na yi matuƙar farin ciki saboda irin ƙoƙarin da na ga kuna yi.
Mu kuma muna godiya sosan gaske.
Alhamdulillahi, musamman akan shirye-shirye da ya shafi iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma tarbiyyantar da mutane akan asasi. Wannan shiri da kuke gaskiya da shirye-shirye da sauransu da kuke yi, gaskiya ana ƙoƙari. Muna fata Allah ya karfafi wannan gidan TV, Allah kuma ya kara muku ƙwarin gwiwa. Sannan ina kiran jama'a da cewa kada mu ɗauka dan wannan gidan TV ba misali kullum yana tallan ga kaza ga kaza ba ko wani abu, mu ƙyale shi. Lallai mu taimaka da aljihunmu gwargwadon abin da za mu iya.
Sosan gaske.
Saboda taimakawan tana da amfani ta ɓangarori daban-daban.
Sosai sosai.
To lallai wajibinmu ne mu taimaka gurin isar da wannan saƙo na Ahlul Baiti a gurin mutane, ko ma same shi a matsayin uzuri da za mu gabatar ranar gobe kiyama insha Allah.
Saƙo ne, Gabanar Allah, Muna godiya sosai.
Allah ya samu dace. Alhamdulillah.
Malam Muhammad Awal Sharif, fatan Allah ta'ala ya albarkanci rayuwa.
Alhamdulillah. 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 Amin, alhamdulillah.
Allah ya sa albarka a zuriya.
Amin, Alhamdulillah.
Muna godiya sosai. A gidan TV Alwilaya yana alfahari da kasancewanku da mu a cikin wannan lokaci na mai tsada.
Alhamdulillah.
Allah ta'ala ya maida mana ku gida lafiya.
Amin, amin, alhamdulillah.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na babban bako, kuma bako na musamman shine Malam Muhammad Awal Sharif. Muna fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗai da abin da muka saurara. A madadina Mustapha Garba da kuma babban bakonmu Malam Muhammad Awal Sharif, muke cewa a kasance tare da mu a wasu shirye-shirye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.